Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasu daga cikin wasanni da aka murza ƙwarai da gaske a gasar cin kofin Club World Cup. Tunda kamar da ka sani, a nan ne a halin yanzu ake ba ta kashi ƙwarai da gaske a wato yankin ƙasar Amurka, duba da cewar jerin ƙungiyar gabaki ɗaya hankalin sa ya karkata kan wannan gasa. Duk da cewar akwai waɗanda hankalinsa yana kan kasuwar musanyar ɗan wasa ne, amma za mu dubi kowane ɓangare insha Allahu domin ganin cewar ba mu bar kowa a baya ba. Za mu dubi bayanai daga gasar cin kofin Club World Cup, musamman wasu 'yan wasanni da aka fafata da waɗanda ake shirin fafata a ranar Lahadi nan ko shakka babu. Daga nan ko sai mu dubi bayanai a kasuwar musanyar ɗan wasa, tun da kasancewar tabbas Real Madrid za ta da fagen daga a wannan gasa na cin kofin Club World Cup a wasa da za ta murza ƙwarai da gaske a ranar Lahadi kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu dubi bayanai daga wannan kara, mu ji shin yaya ne Kylian Mbappe zai iya tunkaran wannan kara ko ba zai iya ba. Da duka dai za mu warware zare da aba insha Allah a cikin wannan faifan bidiyo domin ganin cewa ba a barka a baya ba ko na minti guda dangane da abubuwan da suke faruwa a gasar cin kofin Club World Cup. Za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Bayanai da suke fitowa daga cikin sansanin Arsenal ƙwarai da gaske suna ƙara jaddada bayani ne kan makomar ɗan wasa Thomas Partey na ƙungiyar ta Arsenal, la'akari da bayanan da muka kawo a kwanakin baya bayan nan ko shakka babu kan wannan ɗan wasa. Tunda ka san ƙarshen mako ne, bayanan ba wani yawa ne da su ba ko shakka babu, amma dai akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, tunda kamar yadda muka sani ƙungiyar tana gasar cin kofin Club World Cup, kuma akwai bayanai da suke ci gaba da fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar musamman kan Nicolas Jackson, dan wasan ta na gaba da ya karɓi jan kati a karawar ƙungiyar ta Chelsea da Flamengo a gasar cin kofin Club World Cup. Za mu dubi waɗannan bayani. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool zance kawai ake na dan wasa Florian Wirtz wanda ya zama da cewa shi sabon dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ne. Za mu dubi bayanai kan Florian Wirtz, ba'asi daga bakin sa ƙwarai da gaske da kuma kalaman tsohon mai horas da ɗan wasan ƙungiyar ta Liverpool wato Jurgen Klopp. Daga nan sai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Akwai bayanai a cikin sansanin Manyu makomar jerin 'yan wasa ne da ƙungiyar take son cefanarwa a wannan kasuwa. Ina aka kwana kan makomar Alejandro Garnacho, Anthony, Marcus Rashford da Jadon Sancho gabaki ɗaya cikin sansanin Manchester United? Duk za mu baka cikakken bayani har da shirye-shiryen mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar ta Manchester United kan yadda zai tafiyar da lamura kan waɗannan jerin 'yan wasa ko shakka babu. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona akwai bayanai nan makwarai da gaske. Duba da cewar akwai rahotanni da suke ci gaba da safa da marwa a cikin sansanin ƙungiyar musamman kan makomar Nico Williams. Ba mu san yaushe bayani zai kare kan Nico Williams ba, amma haka dai za mu ci gaba da bibiyan waɗannan bayanai ƙwarai da gaske domin ganin cewa mun rarrabe maka tsakanin aya da tsakuwa tare da tantance ma bayanin ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewa mun sanar da kai abubuwan da suke faruwa a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Barcelona kan yunkurinta na kawo wannan ɗan wasa. Akwai bayanai kan makomai mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen na ƙungiyar, akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona gabaki ɗaya kafin mu karkare a cikin sansanin Manchester City. Duba da cewa Pep Guardiola ya gana da manema labarai a daidai lokacin da kungiyarsa ta Manchester City take shirin tunkaran karawanta da Al Ain a gasar cin kofin Club World Cup ɗin shi ma a sanyin safiyar ranar Litinin. Za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya cikin wannan faifan bidiyo idan ka kasance tare da ni insha Allahu ba tare da kama kafan yaro ba. Duk za mu warware su domin ganin cewa mun sanar da kai ainihin abin da yake faruwa ko shakka babu a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Alhajin Allah, ba tare da ɓata lokaci ba mu tsunduma gasar cin kofin Club World Cup a daidai wannan lokaci. Bayern Munich tsakar dare ta bi ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Boca Juniors da ci 2-1 ƙwarai da gaske. Sun kwaci kansu ne sun kuma kwaci mutuncinsu. Ba su bari an ci mutuncinsu kamar yadda aka ci mutuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba alajin Allah. Sai da suka je aka warware ta aka yi 1-1 bayan ƙwallon da Harry Kane ya zira, Michael Olise ya ce musu ƙarya suke. Michael Olise jan wuya ne dama ka sani kwanakin baya bayan nan kansa yana ci da wuta, ya ƙara ƙwallo ta biyu kuma bayan ya tabbata cewa ta kwashi maki ɗaya har guda uku a wannan kara da suka yi, wanda yanzu ana iya cewar kai tsaye ƙungiyar ta bayan ta samu tikitin dangana zagaye na gaba a wannan ƙasa. Tun da wasan farko ƙwallo 10 suka zira a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Auckland City. Gashi yanzu sun samu nasarar doke Boca Juniors da ci 2-1, kuma ya tabbata cewar yanzu Ana iya cewar bayan ɗin tikitin ta a hannun ta ƙwarai da gaske na shiga zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin Club World Cup alajin Allah. Mamelodi Sundowns na ƙasar Afirka, ƙungiyar da ta fito daga ƙasar Afirka ta Kudu, karawanta da Borussia Dortmund ya ƙayatar dan an yi ba ta kashi ko shakka babu. Kaga kanin Jude Bellingham, Jude Bellingham ya taka rawar gani shi ma a wannan kara, ya lashe kyautar gwarzon dan wasa a wannan wasa inda ya zira ƙwallo ƙwarai da gaske wanda ta kasance ƙwallonsa na farko Borussia Dortmund. Ka san shi ma ya ce wa irin sahun Jude Bellingham din yake son bi. Kanin sa da ya gama kanin sannan zaka rantsi maka ce shine wani lokaci. Yanayin zubin su iri ɗaya da ka gan shi kaga kanin sa ƙure har askin nasu ma iri ɗaya ne. Komai iri ɗaya ba tsayin wuyansu har da hancin su. Kawai dai wannan ƙarami ne wannan babba, kuma ka san Bellingham dan ƙwallo na musamman ne kawai shine bambancin su. Ba kowane shawaragi zaka ɗauka ka haɗa shi da shi ba. Maganar gaskiya Bellingham dan ƙwallo ne na musamman ba na wasa ba. Akwai lafiya, akwai kuzari, kuma akwai iya takale da alajin Allah. Shine bambancin su. Wannan ne yana ƙoƙarin girma amma bari mu gani. Tunda yake shi ma yana so ba sahun Jude Bellingham din ne taka irin matakin da Jude ya taka, shi yasa ya zaɓi zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund. Gashi ga lokaci ga mu kuma gashi za mu gani shin zai iya ko ba zai iya wannan aiki da ya kwaso kansa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund ba. Kazalika Inter Milan ta samu nasarar dokin Urawa Red Diamonds da ci 2-1 ƙwarai da gaske a wannan wasa da suka fafata su ma duka dai a gasar cin kofin Club World Cup din ko shakka babu zagayen wasanni na biyu da ake ci gaba da murza ƙwarai da gaske. A ranar Lahadin nan Juventus da misalin ƙarfe 5 za ta barje gumi da Wydad Casablanca, sai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da misalin ƙarfe 8 na dare za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Pachuca a gasar ta cin kofin Club World Cup ko shakka babu. To a nan za mu dakata. Kai ma ka san duk inda ka ji an ce Real Madrid dole ne mu tsaya mu warware bayanan dalla dalla domin ganin cewa mun san menene abin da yake shirin faruwa a cikin sansanin ƙungiyar musamman a wasanni da ma sauran bayanai da suke fitowa a cikin sansanin ƙungiyar ko shakka babu. Ka san me wannan karawan Alonso ya haƙuri, amma za mu fara hayaniya domin ganin cewa an ba Arda Güler dama kawai. Shine abin da zan ga maka. Wannan wasan na yaron nan ne. A ba shi dama kawai shiga cikin filin wasa a ga menene abin da zai faru. Tunda ana ta korafi yana buƙatar mutumin da zai zo tsakiyar fili ya zama da cewa shine ilimin ƙungiyar, ya zama da cewa shine kwakwalwar ƙungiyarsa gabaki ɗaya cikin fili, ya ba wa yaron nan dama kawai. Shine abin da zan ga maka. Wannan ne lokacin da ya kamata Arda Güler karɓi daman sa yi amfani da shi kuma hannu biyu. Duk da a sansanin Real Madrid maganin gaskiya, duk lokutan da Arda Güler ya zama da cewa magoya baya sun shiga tare da manema labarai an masa yaƙi domin ganin cewa ya samu gurbin murza leda, bai taɓa ba da kunya ba. Maganar gaskiya kenan. Arda Güler bai taɓa ba mu kunya ko na minti guda ba a duk lokutan da muke ganin ya cancanci lokacin taka wasa. Kuma maganar gaskiya shine wannan kara ta dace da shi ƙwarai da gaske. Duba da cewar a gasar cin kofin Intercontinental Cup Real Madrid ta kama ƙungiyar ta Pachuca ta doke ta ƙwarai da gaske da ci 3-0 lokacin baba mai furfura ne. Mai horoswa na da Korina ko riga ko rina shi babu mai furfura. To yanzu ya tafi. Yau wannan sabon mai horoswa na kuma za mu fara gaya masa tun yanzu. Maganar gaskiya shine Arda Güler yanzu ne lokacin da ake buƙatar sa, saboda shi kansa Alonso ya sani babu wata ƙofar kuskure yanzu da targe a wannan gasa na cin kofin Club World Cup ƙwarai da gaske. Real Madrid dole ne ta nasara a wannan kara in har tana da yakinin dangana zagaye na 16 a wannan gasa ko shakka babu. Dan kamar yadda ka sani ƙungiyar ta Real Madrid ƙungiya ne wanda har yanzu tana cikin lissafin ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi wanda ko an ki ko an so suna iya lashe wannan gasa a ƙarshe ƙwarai da gaske. Shi yasa maki uku suna da matuƙar muhimmanci ga mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Maki uku suna da matuƙar muhimmanci ga wannan ƙungiya gabaki ɗaya ko shakka babu. Nasarar zai kai su ga matakin maki 4 duba da cewar wasan farko sun yi kunnen doki 1-1 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal, wasan da fa tabbas ƙungiyar ta Real Madrid ta ji jiki ko shakka babu. Magana ta gaskiya shine nasara a wannan kara zai sa Real Madrid a mataki mai ƙarfi domin ganin cewa a ƙarshe ta samu wannan ainihin wato gurbi a zagaye na 16, la'akari da cewar wasan su na gaba wasan su na ƙarshe a wannan rukuni karawa ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato RB Leipzig, wanda kamar da ka sani ƙungiya ne da ta fito daga wato nahiyar Turai ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci mai horar da ita Xabi Alonso ya san ainihin nauyin aikin da yake kansa, ya san matsin lamban da yake filin wasa na Santiago Bernabeu. Ka san babban damuwar shi ne magoya baya ba iya musu, balle shi kan ma bai iya musu komai ba tukuna. Yawwa, akwai wanda sun riga sun fara korafi tun daga ranar farko saboda suna tsammanin daga ya zo ya zama da cewa kawai komai ya hau saiti da kansa kamar ya shekara 4 a ƙungiyar ko 5. To waɗannan suna nan ma tsammanin in har Real Madrid ta tafka wani kuskure a wannan kara, na gaya maka magoya baya da yawa za su fita neman mai horo su Xabi Alonso ne.
Da za a yi kare jini biri jini ne kawai su yi masa kaci-kaci kenan a wucocin. To daga nan kuma matsin lamba ta fara gina kanta a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid akan kafaɗin wannan mai horaswa. To wannan ya riga ya yi wuri gabaki ɗaya yanzu ya samu nasara a wannan kara ya doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Pachuca. Ɗan wasansa su dage su inganta irin rawar da suka taka a wancan kara, su inganta shi domin ganin cewa sun nuna ci gaba a wannan wasa. Pachuca ne ba kun doke su 3-0 da baba mai furfura ba. Kasan kuma ƙungiyar ƙwarai da gaske ta samu tikitin tsintan kanta a wannan mataki ne a gasar cin kofin Club World Cup bayan muhimmiyar rawa da ta taka a wato gasa da ta fafata na wato yankin ta na CONCACAF, kamar da bayanai suka tabbatar, inda ta samu nasarar lashe wannan gasa ƙwarai da gaske duk da irin rawa da suka taka a wannan kara. Amma dai tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Salzburg ta doke ta a wasan ta na farko, ta yi rashin nasara. Ita ma ta sani rashin nasara a wannan kara yana iya tabbatar da cewa sun yi adabo da wannan ƙasa. Shi yasa wasan da alamu fa ƙwarai da gaske zai ɗauki ɗumi ko shakka ba. Suna iya zuwa su yanke hukuncin cewar gida za su dare. To a nan ne kuma zaka buƙaci Arda Güler. Na gaya maka, in dai har zaka mallaki ball, ka sa yaron nan kawai. Yana da wannan ilimin da ake buƙata na ganin ya buɗe ɓangaren tsaron baya, ya cire waɗannan ƙwallon da ake buƙata, ya kuma gwada ƙwallo daga nesa. Ka wani lokaci ana buƙatar masu kiran wuta. Daga ba an kira ba kawai an sake jiki sai ka zindumo ta kawai dan bal, sai ai tare tare ina ka cinye su an gama. To irin su Arda Güler ake buƙata ƙwarai da gaske a irin waɗannan wasanni, ko shakka babu alajin Allah. Kylian Mbappe dai yanzu muna iya baka tabbacin cewa ba zai murza wannan kara ba, la'akari da kalaman mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Xabi Alonso. Ya bayyana cewa Kylian Mbappe dai sai wasa na gaba ƙwarai da gaske, karawar Real Madrid da RB Salzburg shine wasan da wannan dan wasa zai dafa fagen daga a ci gaba da fafata tare da shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ya bayyana cewa ƙwarai da gaske dan wasan yana samun ci gaba kuma ya bar asibiti, yanzu haka ya riga koma hotel din da ƙungiyar ta Real Madrid take zama, kuma akwai inganci ƙwarai da gaske tare da wannan rashin lafiya da yake ɗauke da shi. Mbappe dai sai wasa na ƙarshe karawa da RB Salzburg zai dawo, la'akari da waɗannan bani da suke fitowa daga bakin mai horo Xabi Alonso. Ba ma shi kaɗai ba, an bayyana cewa a tawagar Real Madrid da za su tunkari wannan wasa babu jerin 'yan wasanta da dama ƙwarai da gaske. An bayyana Kylian Mbappe kamar da kaji, ga Dani Carvajal shi ma babu shi, Eder Militao na ƙasar Brazil, sai kuma Dani Carvajal ta ƙasar wato dan wasa Eduardo Camavinga ƙwarai da gaske na ƙasar Faransa, da kuma dan wasa David Alaba shi ma na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Austria, duk babu su a cikin tawagar Real Madrid din da suka dangana domin tunkaran wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Pachuca a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Ba dai Mbappe ba waɗannan jerin 'yan wasa, amma duka ba uzuri ba ne, duk da akwai wasu bayanai da suka nuna cewa likitoci sun ɗan bi filin wasan, sun ɗan dubi filin wasan ƙwarai da gaske, sun yi la'akari da yadda filin wasan yake, sun bayyana cewa ɗan wasan da suka samu irin raunuka munana ɗin nan, musamman irin raunin su a Rudiger nan da ya samu da shi da su menene suka bahal wanda suka yi mummunan rauni a gwiwansu, da su David Alaba, duk ya bayyana cewa kada su kuskura su taka leda a wannan filin wasan, ba zai taimaka rauninsa ba. Nace to ai ya kama masa sauƙi kenan, sai su ci gaba da hutawa suna kallon ƙwallo, sai kakan wasa mai zuwa kawai hankalinsu a kwance su da haƙuri da gaske, tunda madarin ai ta ce fa ne yanzu ba kowa take buƙatar ruwa a jalle irin yanzu yanzu ɗin nan ba. Bara dai mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Pachuca. Amma dai bayani guda ɗaya da zan tabbatar maka da shi shine Real Madrid bai kamata ta sha wani wuya a wannan kara ba, cikin kwanciyar hankali ya kamata ce sun taka sun haye. Taka ya kamata wannan wasa ya kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, la'akari da nagartan ɓangarorin guda biyu. Yawa nagartar Real Madrid akan takarda ba zai taɓa zuwa kusa da ko in ce nagartan ƙungiyar ta Real Madrid ya kira wato nagartan tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Pachuca nesa ba kusa ba. Sun riga sun musu fintinka ƙwarai da gaske. A ga dama ne ga Gonzalo Garcia shi ma ya ci gaba da jan zarensa a gurbin lamba 9 tunda Mbappe baya nan har yanzu. Amma za mu zuba ido mu ga yadda lamarin za su kasance ƙwarai da gaske nan da 'yan kwanaki masu zuwa, ko in ce nan da wannan kara da Real Madrid za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Pachuca a ranar Lahadin nan ƙwarai da gaske da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Har yanzu a Real Madrid, Vinicius Junior a shafinsa na Instagram, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da dama sun riƙe wuta suna ƙara gaya masa cewar suna buƙatar ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Abin da alama bai ɗan yi masa daɗi ba, don har sai da ya ɗan yi wasu gyare-gyare a shafin nasa saboda wannan ƙalubale da magoya bayan ƙungiyar suke kawowa a wannan shafi nasa na Instagram, suna gaya masa kawai ya bar Real Madrid shine rufin asirinsa, sun gode ya ishe su. A daidai lokacin da suke wannan yaki, sai ga rahotanni da suka fito wanda suke tabbatar da cewar har yanzu ba bayan gasar cin kofin Club World Cup dan wasa Vinicius Junior sabunta contract zai Yarjejeniya tana nan jikakka a kulla a ƙasa. Abin da ake jira kawai shine lokaci ya zo Real Madrid da tabbatar da cewa ya sabunta kontragi, zai kuma ci gaba da jan zaransa a cikin sansanin wannan ƙungiya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace to ai kaji inda zancen ya kwana yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Magoya baya suna hayaniyan su, wato mahukunta suna tasa hayaniyar. Idan na ga wani wasu sunansa Fatima Salisu ya ɗebo a shari'a kawai ce wai ta ina zai samu dabban Florentino Perez ko inda zai isar masa ko ya ɗura mar a shari'a kawai ga maka. Abin ya bani dariya wallahi da na kalli wannan bayanin, na yi dariya har na gaji. Mutanen da muke zaune da sun ɗauka na hauka ne, sai da nuna musu nake kun ga abin da wani ya faɗa. Ina neman namban Florentino Perez zai isar mar da sako, zai dura mar a shari'a ƙwarai da gaske. To abubuwan dai gasu gasu nan ne kawai sai a hankali, sai dai a ci gaba da laba. Amma dai Vinicius Junior duk da wannan korafi bayanai sun tabbatar da cewa daga nan zuwa ƙarshen wannan gasa na cin kofin Club World Cup sabon kontragi zai hau kan teburinsa. Dan wasa Vinicius Junior zai sabunta zamansa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, abubuwa su ci gaba da tafiya ƙwarai da gaske. Bara mu jira mu gani, bara mu jira mu gani. Tabbas mu dangana sansanin Arsenal. Rahotanni daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal sun tabbatar da cewa yanzu ana iya cewar kafar Fati kashi 90 cikin 100 ta riga ta adabo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu haka. Bayanan sun tabbatar da cewar jami'an ɗan wasan suna ƙara nanata cewa idan ba har ba a ƙara kuɗi a cikin tayin da Arsenal ta kuɗin albashi ba, babu abin da zai sa Thomas Partey ya sabunta kontraginsa a cikin sansanin wannan ƙungiya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Arsenal ɗin dai an bayyana cewa a daidai wannan gabar ba ta da wani aniya na ganin cewa ta ƙara wannan kuɗi. Ta kalmashe kafafuwanta ne kawai tana kallon Thomas Partey lokaci ya ɗauki jakarsa ya adabo da wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Bayanai sun tabbatar da cewa Thomas Partey ɗan wasan ƙungiyar ta Arsenal dai a daidai wannan gabar mako mai zuwa zai kasance mako mai muhimmanci ga makomar wannan ɗan wasa. Duk da cewa rahotannin sun bayyana cewa tabbas a mako mai zuwa ana iya samun ainihin cikakken bayanin abin da zai faru. Shin zama ne ko tafiya ne? Yawwa, in zahaba zahaba, in jalasa jalasa, ɗayan biyu dole za a yi ɗaya ƙwarai da gaske kan ɗan wasa Thomas Partey. Haƙuri zai fa, ya haƙuri kawai sabunta contract ne shi kenan rufin asirinsa kenan. To yanzu in ya bar Arsenal sai je ina? Eh, sai je ina? Sai zai ya ɗauke shi a kyauta ko da ke za a yi wawansa. Matsalar shine in har zai rage albashinsa zuwa sabuwar ƙungiyar da za shi to babu amfani. Wanda ya zauna a nan ya rage albashin ma sabunta contract ya fi masa. Za a fi ganin sa da daraja da mutunci da kuma kima tare da muhimmanci saboda kowa ya san abin da zai iya. Amma yanzu idan ya tafi wata sabon ƙungiya ya rage albashin, ya zama da cewa ana biyan sa abin da Arsenal ta yi masa ta yi, duk babu wani tasiri. Kuma kaka mai zuwa gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ka sani Arsenal za ta fita hari ƙwarai da gaske 100%. Duk da magoya bayan ƙungiyar sun raina ƙungiyar za su ce maka ba za su yi ci ba. Abin da suke ta faɗa kenan. Ba su da ƙwarin gwiwa. Wallahi tallahi ba su da ƙwarin a rikice ma yadda kuke dai kuka sha su Real Madrid a kakan da ta gabata. Kakan da ta gabata ma rashin zira ƙwallon ne a gasar ajin Premier ci ku, amma dan Arsenal zai ce maka ina Arteta ne ke cutar su baya musu ci bari a kasuwa, wanda in har maganin gaskiya za a yi laifin ma ba na Arteta ba ne. Dan Arteta Arsenal iyakacin abin da zai shine mika takarda ga wanda yake so ya kuma zo ya kara abin da yake buƙata a cikin masa shikenan. To duk an gama wannan, sayan yan ƙwallon ne zai zama aiki. Tun da kaji sun ga maka ba sa so su yi aiki yanzu a wannan kasuwa saboda ba sa so su hau biyan ƴan ƙwallo, suna kwance a ƙasar ruwa suna hutawa, suna kwance a gindin bishiya suna hutawa, sun fi so sai aiki ya kan kama ne za su fita su cefanin waɗannan ƴan ƙwallo da suke buƙata kamar yadda bayanai suka tabbatar. To sai a jira, in ba su yi cefane ba dai kar ku ɗauki laifi ku ɗora a Arteta shi kaɗai, ku dinga kasa laifin ku ce Andre Bata shi ma ya karɓi kasansa. Yawa ku ɗora wa shi ma mamallakin ƙungiyar Josh Kroenke da shi da mutanensa gabaki ɗaya, kafin ku gangaro kan Mikel Arteta da sauran mutane da suke da kusanci da shi ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Amma dai yanzu kan bayani sun tabbatar da cewa fa da yiwuwa Thomas Partey in bai adabo da Arsenal ba, dan ana maganin kashi 90 cikin 100, ka san fa abubuwa sun yi nisa kenan. Kashi 90 cikin 100 ba ƙaramin abu ba ne ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Arsenal. Bara dai mu jira mu gani. Eh, bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kan dan wasa Thomas Partey. To a daidai wannan lokaci tunda muna birnin London mu dangana sansanin Arsenal. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea yanzu haka abin da take buƙata kunnen doki ne a wasan ta na ƙarshe a gasar cin kofin Club World Cup kawai. Daga zarar an yi wannan kunnen doki shikenan, akalla ta samu wannan kunnen doki, tikitin ta na zagaye na 16 ya riga ya tabbata ƙwarai da gaske a wannan gasa idan har ta samu wannan kunnen doki kamar yadda bayanai suka tabbatar. Idan kuma ta yi kunnen dokin za ta tunkari ɗaya daga cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, Benfica ko kuma Boca Juniors. Nace to in dai ku kuskura kuka shiga hannun Bayern kuskure ne gaskiya.
Yanzu ka buga ƙwallo da Bayern ai kuskure ne. Yanda suka je wannan gasan kansu ya fara ci da wuta, suna cin goma goma nan. In ka sake kai galala da irin yan wasan baya da mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea na Alhajin Allah, in ka ga ba su rufa 11 ko 12 zuwa 15 ma dai sai dai wani ikon Allah gaskiya. Shiga hannun Bayern kuskure ne yanzu. Eh, in har baka da yan wasan baya, kar ka kuskura ka tafka wannan kuskuren. In har kai wannan kuskuren, to ko zaka kuskure ƙwarai da gaske. Dan billahi lazi in suka kafa daga ka suna bugawa, sai an rasa yadda za a yi da kai. Shine kawai abin da zan gaya maka. Benfica dai da sauƙi da su Boca Juniors suna iya cin ku a mutunce su koro ku gida. Dan Muhammad Sani na Chelsea tun kafin ajo ko ina dama gaban sa ya riga faɗi, ce kai, abin nan ba zai yi ba. Eh, abin ba zai yi ba ƙwarai da gaske. Nicolas Jackson kasari ya kwafsa a karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Flamengo a gasar cin kofin Club World Cup nan. Tsohon mai horas da 'yan wasan, tsohon dan wasan baya na Chelsea fa Filipe Luis shine mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Flamengo. Ga Jorginho, tsohon ritayari za a ce ne ma ni kan ko wanda ya jingine takalmansa ne ma ko kuma dan fesho ne ma za a faɗa. Jorginho shi ma yana ƙungiyar ta Flamengo, amma duk da haka suka jika Chelsea aiki bayan sun yi cefanen biliyan 1, wanda a wannan cefane babu Jorginho saboda an sallamar da shi kafin hau wannan cefane ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Nicolas Jackson bayan wannan shirman da yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ƙofar ta abu da take na ganin ta sallamar da wannan dan wasa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, amma kuma farashin dan wasan shine inda rikicin yake, saboda ƙungiyar ta Chelsea tana maganar fam miliyan 47 ne zuwa 51 kamar yadda bayanai suka tabbatar, domin ganin kyau ta sallamar da wannan dan wasa. To shine inda babban damuwan yake. Akwai kungiyoyi da gasar ajin Premier wanda suke sha'awar ɗaukar Nicolas Jackson. Akwai kungiyoyi da ƙasar Italiya wanda suke sha'awar ɗaukar sa kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To a daidai lokacin da Chelsea take wannan nazari, ta bar shi a kasuwa, ta ce duk mai so ya zo ya saya. Bayanan sun tabbatar da cewa Chelsea tana nan tana ci gaba da bibiyan wasu 'yan wasan gaba a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Ƙarar a fili aka bayyana sunan Hugo Ekitike na ƙungiyar Chelsea a cikin wannan lissafi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt kafin. Karar aka bayyana sunansa a fili a cikin wannan bayani ƙwarai da gaske cewa shi ɗan wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana kallon sa a cikin jerin 'yan wasan gaba da take zawarcin kawa. Da yanzu dai in ka sallamar da Jackson ka sai Ekitike ka ci gaba. Maganar gaskiya. Yanzu sai wani ya ci ware launin fata ne ko ba wannan ba ne. Ka san akwai yanayin yadda mutum idan ya girma, wurin da ya girma akwai bambanci da ɗan uwansa, musamman a harkar ƙwallon kafa. Sai kaga wannan ƙarar a fili. Kaga shirman da Jackson ɗin yake, Allah farin ɗan ƙwallo ba zai maka ba. Ba maganan wani cin zarafi ko maganan a maganan gaskiya nake ga maka. Babu wanda zaka ga da farin fatarsa zai je irin abin da Jackson ɗin ya daga kai kalli mutum ka naushe shi da gangan. Saboda Allah ka ɗaga kai kalli mutum ka wulla kafa, ka san za a baka jan kati ka je kai wannan abin. Haba haba Nicolas Jackson dan wallahi shi maganan gaskiya. Mutanen can nahiyar Turai wanda sun girma dama a tsawon ƙwallon an gwada musu duk wannan baya cikin lissafin. Bature zai ce maka fair play ne, sportsmanship ne, ba za a yi maka irin wannan dukan da gangan ba, sai dai zama da cewa ta zo a hatsari. Kuma in dai har alƙalin wasa je sharhi kan wannan bayani aka nuna masa ko a na'urar VR ne ya gani, in yi sharhi kan lamarin ya san cewa kuskure kai, sai dai a baka katin gargaɗi. Amma na Jackson duk mun san da gangan ya wala, ko shi ya san da gangan ya shaka ko ƙorafi ba. Ransa ya ɓaci dan ajiye shi abinci ne saboda Liam Delap ya zo, wa ma ya san masa, wa ya gaya masa haka ake yaƙin neman gurbin Murzali da yanzu kafin ya dawo wasa nawa duk dan wasa Liam Delap zai buga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ina Liam Delap zai kaita, wa ya san ƙwallo nawa zai ci. Kaga abin nan kansa tun kafin aje ko ina. Allah sauƙi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea an bayyana cewa a awanni 24 zuwa 48 da suka gabata ƙungiyar fa ta koma kasuwar ƙwarai da gaske wajen cefano sabon mai tsaron raga kamar da bayanai suka tabbatar. Suna nazari kan wani mai tsaron raga ne dace da abin da suke ƙoƙarin shiryawa. Suna nazari kan cewar wani mai tsaron raga ne idan ya zo zai kai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ga mataki na gaba. Bayanan sun tabbatar da cewa Chelsea ba ta da shiri ko na minti guda na ganin ta koma kan mai tsaron raga Mike Maignan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan. Bayanan sun tabbatar da cewa Chelsea ta riga ta kulle wannan shafin gaba ɗaya. Yanzu haka tana nazari kuma dukan masu tsaron raganta na cikin gida. Petrovic, Robert Sanchez, Philip Jorgensen, dan wasa mai tsaron ragar ƙungiyar ta Chelsea Petrovic tare da wato mai tsaron ragar ƙungiyar Mike Penders kamar da bayanai suka tabbatar da duka dai mutane ne wanda Chelsea take nazarin dole za ta ce fa da ɗaya daga cikin su, za kuma ta ba da aran ɗaya sai kuma ta ajiye sauran. A gani ne su Allah Petrovic ɗin nan zan aje dan yana ko shekarar lokacin da ya ƙwallo a Chelsea ƙarƙashin Pochettino ya yi ball wallahi sosai ma ya tallafa ƙungiyar ta cimma burinta na dangana gasar cin kofin wato Europa kafin Munyu da ta ƙwace wannan guri bayan nasarar da ta samu na lashe gasar cin kofin FA da ƙasar Ingila. Kai Chelsea nan da Allah mu bar su haka.
Mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan lokaci. A sansanin Manchester United, daga zance na yabo ana yaba ƙungiyar ai ta fara kasuwar musanyar ɗan wasa ta bana da zafinta, tana ƙoƙari, tana bala'in, tana ƙoƙarin inganta tawaga tare da cefano sabbin 'yan wasa ta hanyar da dace. Yanzu an koma zagin ƙungiyar. Wanda na ɗaya na karanta bayaninsa na zagin ma da kuma rubuce-rubuce da ya tare da bayanan da ya, na gamsu cewa ƙwarai da gaske sun cancanci a zage su ƙwarai da gaske. Saboda ya ba da bayani tare da misalai masu nagarta. Ya ba da misali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Yace Liverpool ta riga ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kakan wasan da ta gabata, amma yanzu haka ta ce kuma mutum uku. Duk da mai tsaron raga wato Mamardashvili a kasuwan da ta gabata suka kashi ba wannan ba, amma duk da haka sabon dan wasa ne da ya shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool yanzu haka. Ka sani sun ci fano Jeremy Frimpong da dan wasa wato Florian Wirtz akan maƙudan kuɗaɗe da suka kashe wajen ganin cewa sun inganta tawagar su da waɗannan jerin 'yan wasa. Ƙungiyar da ta lashe gasar ajin Premier ba kenan ta kama mutum uku. Manchester City ta sha wahala, ta yi gwagwarmaya kakan da ta gabata, amma yanzu tuni har sun sai mutum huɗu a wannan kasuwa. Sun sai Bettinelli daga Chelsea, sun haɗa da ɗan wasa wato Tijjani Reijnders daga AC Milan, sun ci fano Rayan Cherki na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon tare da Ait Nuri na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves duka a cikin sassanin ƙungiyar yanzu haka. Sun sayi mutum huɗu tun kafin aje ko'ina. To jerin ƙungiyoyi guda biyu da suka nuna aniya tare da zammar cin wani abu, cin wani abu kenan a wannan kasuwa da kuma shirye-shiryen tunkaran kakan wasa mai zuwa. Manyu na 14 suka kare, mutum ɗaya kawai suka saya, Matheus Cunha shikenan. Brian Mbeumo kullun zancen da ake shine tabbas ƙungiyar ta Manchester United tana ci gaba da tattaunawa tare da yunkuri na ganin ta gano ainihin farashin ɗan wasan kada ta biya maƙudan kuɗaɗe a kansa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma ainihin lissafin su maganan gaskiya shine suna so ne a tafi wasanni da za a fafata na share fage na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa da sabbin 'yan ƙwallo guda biyu, Brian Mbeumo da shi da Matheus Cunha. Cunha sun saye shi tun a watan Mayu da aka gama kakan wasa. Mbeumo yanzu an kusa wata ɗaya na yarjejeniya sai shi kaɗai in ga maka. To daga shi kuma sai wa? Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, amma dai Manyu an bar ta baya gaskiya, duk da na fahimci cewa tabbas kuɗaɗen nasu ba isa alakanta su da irin su Liverpool da Manchester City ba, saboda su suna aiki ne akan kasafin kuɗi da ƙungiyar da take gasar cin kofin zakaru. Akwai wannan bambancin. To Manyu ta yi nazari, sai ta lissafa, sai ta gani shin ina kuɗin za su fito, in mun kashe wannan kuɗin gobe ina za mu samu wannan kashewa domin ganin cewa mun sayi wani, ina kuɗaɗen albashi za su fito mu biya ɗan kwal. Duk wannan lissafin dole Manyu sai ta yi saboda ba ta da kasafin kuɗi na gasar cin kofin zakaru ko shakka babu. Amma dai za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. Jerin 'yan wasa da ake sa ran cewar ficewarsu daga Manchester United zai tallafa ƙungiyar domin ganin cewa ta ce fa duk da take buƙata a wannan kasuwa ta musayar 'yan wasa. Marcus Rashford kamar da ka sani, Jadon Sancho, dan wasa Alejandro Garnacho da shi da Anthony duka suna cikin wannan lissafi gabaki ɗaya kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. To Ruben Amorim da yanzu bayanai sun tabbatar da cewa bai yanke hukuncin shin jerin 'yan wasan da na lissafa Rashford, Sancho, Anthony da Alejandro Garnacho za su bi sansanin Manchester United din zuwa wasan da za ta murza na share fage na shirin tunkaran kakan wasa mai zuwa ko ba za su bi su ba. Bayanai sun tabbatar da cewa mutane da suke da kusanci da Ruben Amorim sun ce tabbas yayi wuri mai horoson ya kama yanke hukunci kan irin waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci. Rashford ɗan wasa ne wanda an bayyana cewa shi kam a shirye yake ya da sansanin atisayen Manchester United a wata mai zuwa idan har ƙungiyar bata samu nasarar kulle yarjejeniya da kowa kan maganar sallamar da shi ba kamar da bayanai suka tabbatar. Kamar da ka sani, ƙungiyoyi irin su Barcelona, Inter Milan, Juventus da Bayern Munich duk sun nuna sha'awarsu na ganin sun ɗauki wannan ɗan wasa. Har ma akwai jerin ƙungiyoyi da aka bayyana cewa daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila suke suna son ɗaukan Marcus Rashford kamar yadda rahotanni suka bayyana. Rashford dai babban yakininsa a halin yanzu shine murzali da a gasar cin kofin zakaru aka kan wasa mai zuwa, dan yana ganin cewa samun nasarar murzali da a gasar cin kofin zakaru zai taimaka a damammakinsa na samun gurbin murzali da a togar ƙasar Ingila a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Manyu da yanzu bayanai sun tabbatar daga ƙungiyar cewar tabbas ƙungiya ce wadda bata cire tsammanin tana iya ba da aron Marcus Rashford ba, bata iya cire tsammanin tana iya cefanar da shi ma gabaki ɗaya ba, in har ta samu tayin fam miliyan 40 kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Da ke to akwai rikici. Kasan shi Rashford na ke so Barcelona. Dan Rashford ɗin shi da kansa ya bayyana cewa aka tambaye shi shin yana son murzali da tare da ɗan wasa Lamine Yamal, ya ce tabbas zai so ya murzali da tare da wannan matashin ɗan wasa ƙwarai da gaske, saboda kowa yana son murzali da.
da fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa game da Rashford bayyana. Rashford ya ce mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙwarai da gaske kan wannan bayani da ya bayar ko shakka ba. Ka san me, mu tsinduma sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, akwai raddin da nake so in yi wa Yamal ɗin nan. Ka san su kuɗi suna da hatsari a ko ina ne a duniya. Suna da irin nasa hatsarin ƙwarai da gaske. Shi yasa in dai har kana da yaƙini na cimma wani abu a tarihinka na koma menene ba murzali da ba, dole ka kiyaye dukkan abin da zaka yi. Kuma ka kiyaye kanka ta hanyar da ya dace, ka kare kanka na ganin cewa baka tsallaka wasu layuka na ka shuka tsirrai da zai kai ga ka binne kanka ma kafin ka je ko ina ba. Maganin gaskiya. Ka san me? Yamal ba wannan 'yar shekara 30 ɗin kawai ita ne ɗauka a kai, wannan tsohon zance ne da Allah da Annabi. Shiryo ta yayi. Ya fara zuwa ƙasar Italiya ne. Ya samu wata wane ne Lopez, suka ɗan gama sharholiyansu tukuna. Sai ya samu wannan 'yar shekara 30 ɗin kuma ya ɗan yi mata magana Instagram, suka haɗa yanda za a yi su haɗe kuma duk ita ma a ƙasar Italiya. Sai da wancar 'yar 22, ita ma shekarar da 22 ne, ita dai wannan da sauƙi, sai da 'yar 22 ta ware, sai 'yar 30 ɗin ta zo. Yawwa, sai daga baya da hotuna suka karaɗe duniya ne ɗayan take tambayar ɗaya, kin zo ne? Tace mata eh ta zo, kuma tana suna tare da ɗan wasa Lamine Yamal ƙwarai da gaske na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Nace a shekara 17 fi sabilillahi, a maganar gaskiya ka san me, na fahimci cewa ƙwarai da gaske mai kuɗi zai iya yin abin da yake so yi, amma kuma ba damuwan kuɗin ba ne, ba damuwan yanzu ba ne, ana hangen shekaru masu zuwa, saboda ana ganin wannan ɗan wasan yana da nagartar da zai cimma nasarori daban-daban a duniyar ƙwallon kafa fiye da wanda yake cimma a halin yanzu. Tun da yanzu ana ganin ya ma wuce tsammanin mutane ƙwarai da gaske. To dole ne akwai matakin da zaka ajiye kanka ci gaba da taka irin rawar da kake taka a filin wasa. Maganar gaskiya, lokacin da su Ronaldo suke shekara 17 da shi da Messi, na san tabbas ba su murzare da irin haka ba, amma ba su kuma mai da hankali wajen bin mata kamar yadda yake ba shi ma yanzu. Ya kamata ya sare ya dinga sara yana duba bakin gatari gaskiya. Ina da gagarumin lissafi akan wannan dan wasan na cewa zai cimma nasarori da dama a duniyar ƙwallon kafa, amma yanzu yana so ya sauka akan shoulder ne, kaka ina so ya sauka shoulder. Ya kamata a ce ya mai da hankali lokacin sauka shoulder, ka bari sai ka kai 25, nan ne lokacin da zaka tsayar kan an tafi hutu yadda kake so. Ka san irin wannan lokacin an tafi hutu fa su Ronaldo suna nan suna atisaye ne ba. Ba ruwan su ma da wani maganan wata hauragiya ko wata hayaniya, sharholin bai fi aina kwana ɗaya biyu ba. Daga nan kawai sai a koma ɗakin ɗaga nauyi in ga maka. A ci gaba da tsalle-tsalle da guje-guje kawai har lokaci zai a dawo. Na ga shi ma Yamal ɗin yanzu ya koma ƙasar Brazil, sun cure tare da Neymar, ana nan ƙwarai da gaske ana ci gaba da shaƙatawa dindin a cikin hutu na shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan matakin an bayyana cewar ƙungiyar akwai rahotanni da suke fitowa daga ƙasar Jamus kan ɗan wasa Nico Williams, wanda suke ayyana cewar ɗan wasa Nico Williams da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich sun riga suna tattauna a halin yanzu kuma suna neman mafita kan lamura. Amma Barcelona bata damu ba ko na minti guda, bata buga hankalinta ba ko na minti guda, saboda tana da yaƙinin cewa wannan ɗan wasa zai zama mallakin ta nan ba da jimawa ba. Bayan da an bayyana cewa daraktan ta ya adabo daga wato ƙasar Amurka domin ya dangana birnin Munich ta ƙasar Jamus, duka dai domin ya fara shirye-shiryen tunkarin kakar wasa mai zuwa. Kuma ɗan wasan da yake sa ran cewa zai fara tattauna da shi shine Nico Williams na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club, domin ganin cewa sun san menene abin da ake buƙata kuma menene ɗan ƙwallon yake so, domin ganin cewa ya dangana sansanin wannan ƙungiya ta Bayern Munich. Rahotannin sun bayyana cewa babu wannan zancen ko na minti guda, ba wannan zancen. Barcelona hankalinta a kwance ke, Nico Williams hankalinsa a kwance ke, ya riga ya saka a ransa cewar in ba Barcelona ba sai rijiya ƙwarai da gaske, shine kawai lissafin da ya tasa a gaban sa halin yanzu. Sai dai idan Barcelona ta ki kafin ya dawo ya je wata ƙungiya, kamar yadda rahotanni suka tabbatar daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Barcelona a daidai wannan gabar. Kazalika cikin sansanin wannan ƙungiya ma dai bayanai sun tabbatar da cewa Robert Lewandowski wannan kakan wasan ita ce kakarsa ta ƙarshe a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Yawa an bayyana cewa ɗan wasan duk da yanzu haka yana karɓar zawarci daga ƙasar Saudi Arabia, amma lissafinsa gabaki ɗaya ya karkare ne akan murzali da kakan wasansa ta ƙarshe a Barcelona kafin ya adabo da ƙungiyar. Ka san tafiyan su Lewandowski ma zai taimaka ba, dan yana karɓar albashi mai kaurin tsiya gama. Billahi zai taimaka ƙwarai da gaske. Amma dai bari mu zuba ido mu gani. Ka san su tayi daga Saudi Arabia ba, in dai kai babban dan ƙwallo ne a koda yaushe zaka samu wannan tayin akan teburin ka cikin kwancin hankali. Maganin gaskiya kawai shine lissafin. Amma dai yanzu haka Lewandowski kakarsa ta ƙarshe kenan, wanda an bayyana cewa da yiwuwar wato dan wasa Julian Alvarez na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ya iya maye gurbinsa a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Barcelona. Ce Alvarez guntu ne, ya iya ƙwallo ka amma guntu ne.
Lamba tara guntu kuma dai gaskiya ba kowane irin hauragiya da rugun tsimi zai iya shiga ya taimaka maka ba. Musamman an saro ƙwallo a iska. Ka kalli Lewandowski mana. Ka tuna ƙwallon da ya dasa da kara ga Real Madrid a kakan wasan da aka kammala alajin Allah. Haba mala. Wannan ƙwallon ta ci wasan farkon wanda aka yi a Bernabeu. Da wanda menene su Alejandro Balde saro ta ya goga ta dan bala'in nan, wannan zallan zunzurutun iyawa ne da kuma sanin ainihin gurbin lamba tara ƙwarai da gaske a duniyar ƙwallon kafa. Lewandowski gwaska ne alajin Allah. Kamanta yana da sama da ƙwallo 700 yanzu haka ba. Mahi ne, wallahi mahi ne. Na buga a jarida. Barcelona an bayyana cewa cikin girmama a daidai wannan lokaci tana ganin cewar mai tsaron raganta ta yi imanin cewar Marc-Andre ter Stegen kenan ganawan fuska da fuska da shi da mai horaswa Hansi Flick tana iya sama musu maslaha dangane da lamarin mai tsaron ragan da kuma sallamar da shi daga cikin sansanin wannan ƙungiya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Barcelona an bayyana cewa ta sanya alamar tambayoyi daban-daban kan wannan mai tsaron raga, musamman kan gwiwoyinsa, saboda tana ganin gwiwoyin yanzu kan fasar riga sun tafi, kuma yanzu dawowansa daga raunin yana buƙatar ainihin lokaci na murzali da domin ganin cewa ya samu ya kammala murmurewa. Barcelona rahotanni sun bayyana cewa ba ta da shirin bashi waɗannan mintuna ko wani minti guda domin ganin cewa ya karkare wannan wato ƙalubale da yake fuskanta na raunukansa tare da dawowa gaba ɗaya. Duba da cewa ita ƙungiya da take yaƙin neman lashe kofuna tana buƙatar kowane ɗan wasa akan ainihin ganiyansa ne, ba wanda yake buƙatar lokaci domin ganin cewa ya murmure daga wani rauni da yake fama da shi ba. Sabon ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da suka ci fano akan kuɗi fam miliyan 117 jimilla gaba ɗaya tare da kuɗaɗen ƙari, Florian Wirtz ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ganawan da suka yi da Arne Slot ganawa ce wanda ƙwarai da gaske ta kasance gana mai kyau tun daga mintin farko kafin danganawansa wannan ƙungiya ma. Ya bayyana cewa zai iya tuna lokaci na farko da suka haɗu da wannan mai horaswa, inda ya zaunar da shi ya masa bayani ga inda yake so ya amfani da shi, ga kuma guraben da yake so ya cike mar ƙwarai da gaske a cikin togar ƙungiyar ta Liverpool. Ya bayyana cewa ƙwarai da gaske tun daga nan ya gamsar da shi cewar tabbas wannan ƙungiya ita ce ƙungiyar da ta dace da shi, kuma Arne Slot ya bayyana masa cewa yana buƙatar ya zo ne domin ganin cewa ya kai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ga mataki na gaba, a cewar bayani daga bakin ɗan wasan. Duk waɗannan dai ku gama. Yawa, ni dai na ga muku wallahi wannan ɗan ƙwallon kun dai saya a bar shi a kun saye shi shikenan. Amma muna buƙata ya zo ya ƙaryata dukkan abin da muke tunani, shine kawai. Ya zo nuna mana cewa tabbas shi ɗan ƙwallon miliyan 117 ne ƙwarai da gaske. Shi ma kansa Jurgen Klopp, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ya bayyana cewa sun sayi wani fitaccen ɗan wasa ne wato a cikin ɗan ƙwallo Florian Wirtz daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen. Ya bayyana cewa lokaci ke jira kawai kalli wannan ɗan wasa, kuma ya bayyana cewa tabbas ɗan wasa ne wanda zai tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Aha, ɗan ƙasar Jamus ne ya duka. Wato ɗan ƙasar Jamus ne shi ba. Kamar yanzu ni ne ɗan Najeriya tafi daga wata ƙungiya zuwa wata ƙungiya, zan ce maka ba zai ƙoƙari ba ne. A to ko ba kuma zan ga maka ko dan in kare mutuncin ƙasata zan yi haka. Ya zama na cewa muna da haɗin kai ko ba komai. Yau amma ba wannan shi yake nufin zai mai ƙoƙari ba. Wala ba shi yake nufi ba. A dai gwada mu gani tukuna yanzu. Ka san kuma ɗan ƙwallon miliyan 100 kamar yadda suka saka Pogba a gaba shekarun baya, musamman wannan Grim Sunes ne ko Sound sai sunansa wannan shirman da kullum yake zagin Pogba, yana maganar cewa Pogba ɗan ƙwallon miliyan 100 duk sati ana buƙatar ya ci ƙwallo ya ba da tallafin zuwa. To yanzu ka shi da Liverpool ta zai ɗan ƙwallon miliyan 100 nan. Yawwa, mun zuba ido yanzu muna kallon kowa da ido huɗu muga yadda lamarin zai kasance. Ko shi suna nuna Pogba wariyar launin fata ne wa masu musu. Amma da yanzu ga Liverpool ma ta saya, kuma za mu jira mu gani ƙwarai da gaske. A sansanin Manchester City a shirye-shiryen su na tunkarin kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Ain, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Pep Guardiola ya tabbatar da cewar kungiyarsa za ta yi sauye-sauye kusan har mutum 10 yake tunanin zai sauya kafin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Ain, kamar da bayanai suka tabbatar. Ya bayyana cewar John Stones bai shirya ba, inda ya bayyana cewar tabbas Rodri har yanzu bai kai matakin da zai iya fara murza wasanni ba, kuma ba zai fara taka lida a wannan kara da kungiyarsa ta Manchester City za ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Ain a gasar cin kofin Club World Cup ba. Alhajin Allah bar shi haka. Allah ya kai mu gobe kawai. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan babban bidiyo, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.